Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Insha Allah yau kuma gashi mun zo muku ɗauke da wani mujarrabin mashahurin jalabi. Wannan jalabi ne insha Allah na hanyar samun kuɗi da samun ɗaukaka da warwarewar al'amura. Wannan jalabul mali ne, wasu kuma suna kiran shi da jalabul tasrif. Jalabi ne na samun kuɗi da samun buɗi da samun ɗaukaka, musamman in mutum yana da wata muhimmiyar buƙata wacce ta sako shi gaba. To insha Allahu yadda ake aiwatar da wannan aiki, aiki ne na hanya na Allahu ɗaha falushu. To kuma duk mafi yawanci malamai sun san wannan hanyar, musamman akan samun manya-manyan mata abokan hulɗa da samun farin jini da ɗaukaka. Kuma hanya ce ta lukudi na tara dukiya da arziki ga wanda yake so Allah ya ɗaukaka shi, ya darjanta shi, ya tara mashi jama'a da alkhairai a hannun shi. To insha Allah ga hanyar da ake bi. Mutum zai rubuta Allahu ɗaha falushu ƙafa 11, zai rubuta Allahu hayyun qayyumu ƙafa 11, zai rubuta amala lamahudu lamahudu, zai rubuta shi ƙafa 11, zai rubuta ya quddusu barhutu nurin azimu, zai rubuta shi ƙafa 70, zai rubuta shi ƙafa 77, zai rubuta wa zai ja, zai rubuta wannan sanda ƙafa 66. To bayan mutum ya yi wannan, zai samu babban kuɗi na garinsu. Idan ya samu babban kuɗi na garinsu, to zai rubuta wannan hatimin ƙafa ɗaya sai ya wanke. Idan ya wanke wannan hatimin tare da su waɗannan rubutu na Allahu ɗaha falushi da mutum ya rubuta, to mutum zai samu farin goro zai daka. Idan ya daka zai zuba a cikin wannan rubutun. Idan ya zuba a cikin wannan rubutun, zai samo farar kaza. Idan ya samu farar kaza, zai dafa wannan rubutun da ita. Idan ta dafu sosai, to shikenan mutum zai ci, mutum zai ci wannan kazar. Idan ya ci kazar, sannan zai ƙara buga wannan hatimi a jikin farar takarda ko a jikin wannan kuɗin. Idan ya rubuta, to shikenan zai maƙala a kan carbi. In ya maƙala a kan carbi, to su wannan kayan cikin da ƙasusuwan da ba a tattauna ƙasusuwan, mutum zai je ya ebi wannan ƙasusuwan, zai naɗe shi a jikin farin ƙyalle, zai je ya haƙa gidan tururuwa sai ya sa. To in Allah ya yarda fa, in kasuwa kake zaka ga ana cincirindan zuwa gurinka. Idan harkar makaranta kake zaka ga ana cincirindan zuwa gurinka. Idan harkar siyasa kake ko wata harka dai, insha Allah za ka ga jama'a suna turmutsutsu don zuwa wajenka. Wannan sirri ne na samun jama'a da samun alkhairi na kuɗi a hannu. To idan mutum ya maƙala wannan hatimi a jikin shi, in mutum ya maƙala wannan hatimi a jikin carbi, zai zo ya dinga kullum da daddare zai dinga karanta Allahu ɗaha falushu da 1000, zai karanta ya hayyu ya Allahu hayyun qayyum 1000, zai karanta amla al dubu ɗaya, zai karanta wani, zai ja wannan dalasimi 777, zai zo ya ja wannan sanda 6666. To haka ake yi kullum, za a dinga shafa turaren Nuru Muhammad. To insha Allah duk wanda yake so ya samu ɗaukaka da farin jini da buɗin harkoki, to insha Allah ga hanya na Allahu ɗaha falushu, kuma hanya ne na bintu siya, ma'ana bintu kahala, masu neman hanya na aljana wacce take kawo wa mutum jama'a da buɗin harkoki da samun farin jini da ɗaukaka akan kowace irin harka insha Allah. Don neman ƙarin bayani ana iya kira 08130010609. Mai magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.